Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan martani tare da zare kan sakali na murƙushe ta'addanci da neman fitina da mara kunyar yaron nan tsagera wanda ake kiransa Baffa Hotoro yake yi da sunan addini, da sunan cewa wai Ahlus Sunna, yana cin mutuncin masu mutunci, yana kafirta musulmai, yana keta haddin manya-manyan jagororin addinin Musulunci. Kamar yadda aka ji Baffa Hotoro ya fito, ya ƙara fitowa ya ci mutuncin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya kafirta shi, ya ce masa mushriki ne. Yanzu ba wai 'yan ɗariƙa ma gaba ɗaya ba, ana ma maganar 'yan bidi'a ba ne ba, gaba ɗaya kawai kafirai ne, mushrikai. Wannan Baffa Hotoro yana wa'annan maganganun ne fa a cikin jihar Kano, a garin Kano, garin Musulunci, garin Musulunci wanda hatta shi kansa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Duk inda Abba Gida Gida zai je za ka gan shi da farin carbinsa a hannu yana zikiri. Idan ka shiga gidansa Abba Gida shi gida, ka shiga ɗakin, ka shiga falon mahaifiyarsa, ƙaton hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu za ka gani a jikin bangon ɗakin, a daidai ma kan in kujerar da babarsa take zama. Amma Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ina yake Baffa Hotoro yake irin wannan cin mutunci a cikin jihar Kano? Shin sai abin ya kai abu, Baffa Hotoro ya yi ƙarfi ya tara mutane kamar yacce 'yan Boko Haram suka yi ƙarfi tukun za a ce za a yi maganinsa? Ya kamata dai gwamnatin jihar Kano ta yi aiki da lura. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shahararren haziƙin malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji zafafan martani da ya mayan masa da nuna duniya jahilcinsa, da nuna duniya cewa ƙaryar ƙarya yake da yake cewa ma shi Ahlus Sunna ne.
Ma'ana Adam Zubairu wanda ake kira Baffa Hotoro, wanda ya tabbata bai gado tarbiyya ba, wanda ni a tunani na wannan yaron ya sha nonon hauka ne daga wurin uwa, sannan ya yi gadon hauka daga wurin uba. Wanda Izala gaskiya akwai matsala a cikin ku. Irin waɗannan yara da suke shan nonuwan ku, ku yaye su, su zo su kanku su fitine ku, wannan bala'i ne na taɓa bayin Allah, waliyan Allah, bala'i ne na cin mutuncin manzon Allah. Cin mutuncin manzon Allah da wulaƙanta waliyan Allah shi ya kawo irin waɗannan bala'in. Ku ƙyanƙyashe ƴaƴa da kanku su zo su buwaye ku, sannan su buwaye ainihin sauran mutanen duniya. Baffa Hotoro dai ɗan Izala ne, Baffa Hotoro dai ɗan Salafiya ne, Baffa Hotoro dai ɗan Ikiwan ne, Baffa Hotoro ɗan IS ne, ɗan Hotoro ɗan Da'ish ne. Baffa Hotoro gabaki ɗaya duk siffofin da ake nunawa na Kawarijawa da siffofin da yake tabbata na mutanen da manzo Allah ya siffanta, ya kirjo fi akir dawani fi akir zamani aqwamun, wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani, in ji manzon Allah. Sufahawul ahlam, wawaye ne, ba su da hankali. Ahdasul asanani, masu ƙananan shekaru, sufahul ahlam, wawaye ne. Yaquluna min qawli kailal bariya, zaka ji suna faɗa suna cewa annabi ya faɗa, annabi ya faɗa, Allah ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce yamruquna min addini, suna fita daga cikin addini. Kama yamruqu sahwu min ar-ramiya, kamar yadda kwari yake fita daga cikin baka, kamar yadda mashi ke fita, kamar yadda ainihin kwari ke fita daga cikin baka. To wayannan yaran tahqiru salataka ma salatihim, idan kaga sallan ka sai ka wulaƙanta ta, idan kaga irin sallar su sai ka rena taka sallah. Suna karatun Qur'ani, annabi ya ce in ka ji muryar su, yadda daɗin muryar su, sai annabi ya ce la yujawizu imanuhum taraqib, amma imanin su bai wuce makogaran su ba. Irin su Baffa Hotoro su sak wannan hadisi ke siffantawa. Annabi ya ce law adraktuhum, da zan riske su, da na laqataltuhum, da na kashe su, ka qatl adin wa samud, kamar yadda aka kashe Adawa da Samudawa. To saboda haka yana tabbatar da cewa irin wa'annan yaran barin su a Najeriya wallahi babban ƙalubale ne. Muna kira ga hukuma.
Ku sa idanu akan Adam Zubairu mai suna Baffa Hotoro, wanda lallai ilalla a cikin da'awarsa akwai fitina, a cikin da'awarsa akwai kwangila, a cikin da'awarsa akwai an so wani kwangila na raba kan addini da na raba kan al'umma da kuma cin mutuncin mutane. Yanzu kamar wannan darajar lamba, yanzu kamar wannan tsohon mai daraja lamba guda a Najeriya, Maulana Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala, wanda ya karar da rayuwarsa a da'awa ne. Ko kai dan izala ne, ko kai dan shi'a ne, ko kai dan dariƙa ne, wallahi ka ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Wallahi ba dan Shehu Dahiru Bauchi ba, da dukkan mu ne yanzu kafare ne mu, da dukkan mu mushrikai ne, dukkan mu, har wahabiyawa, har ƴan salafiyan. Ka ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi kuma ka karu da ilimin Shehu Dahiru Bauchi. Ko ka ki ko ka so, akwai waɗansu ma'anan ayoyin Alƙur'ani wanda a rediyo kake ji Shehu Dahiru Bauchi na wa'azi shekara kusan 50 baya ko 60 baya yana wa'azi, ka ƙaru da waɗansu abubuwa a wurin Shehu Dahiru Bauchi, wanda Shehu Dahiru Bauchi ba shi da aiki illa kira zuwa ga Allah. Bari sanya muku ku ji yake ciki.
Hanyar su bayin Allah ɗin, abin da za su fara maka, kai istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubi. Sai su baka salatin annabi, kai salatin annabi, ka shiga fadan annabi. Kana cikin fadan annabi ka neman salati, sai ka ji annabi ya ɗauke ka, ya miƙa ka fadan Allah ta inda baka sani ba. Sai ka ji kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai wusuli baka sani ba. Wannan shine fa'idan haɗa kai da waliyai. Man yahdi Allah fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah shi yadda shi shine shiryayye, dan kashanun waliyansa isar da shi fadansa. Wa man yudlil, wanda Allah ya bar da shi, falan tajida lahu waliyyan. Duk wanda kace waliyi, bai yadda ba, bai yadda ba. Kowane musulmi waliyi ne, kowane musulmi waliyi ne, ba wani wali wanda kowane musulmi wali haka ne mana. Ai kowane malami ma malami ne, ba malamin da ya fi malamai. Ai kowane mai kuɗi ma mai kuɗi ne, ba mai kuɗin da ya fi masu kuɗi. Ai kowane basarake basarake ne, ba basaraken da ya fi masu sarauta. Duk sharrin shaitan ne kawai yake daure, sharrin shaitan ne kawai yake daure mutane, yake hada su ɗabi'a, ya daure su, ya hada su tafiya wajen Allah. Kamar da jalla lahu nuran, duk wanda Allah bai sa masa wannan annuri ba na imani na annabi sallallahu alaihi wasallama, na shiga fadan Allah, ba wanda zai bashi wannan annurin tunda Allah ya hana.
To alhamdulillah, in banda tsabagen rashin ladabi da abin da wahabiyanci ta tabbatar ta dasa a Najeriya, in banda rashin mutunci da kuma ainihin abin da wahabiyawa suka gina da hannunsu, ka kalla wannan dattijo Maulana Shehu Dahiru Bauchi, wanda ya karar da rayuwarsa a cikin karatun Alƙur'ani, mahafizin Alƙur'ani ne, sannan mufassiri ne wanda duk hasadarka, duk manafincinka, wallahi ka san Shehu Dahiru Bauchi gangaren ne a wurin tafsirin Alƙur'ani, wanda Allah ya ma baiwa, ya karar da rayuwarsa ne a abin da ya shafi zikiri, salatin annabi, la ilaha illallah, karatun Qur'ani. Amma a samu yaro mara tarbiyya irin wannan yaron da ake kira Adam Zubairu, wanda ake kira da Baffan Hotoro, ya zo yana cin mutunci wa Shehu Dahiru Bauchi. Kwanaki mun mai gargaɗi, mun mai gargaɗi, ƙananan yara matasa su suka sa aka kama shi, ba ma wasu jigajigan mutane ba ne a cikin ɗariƙa. Aka kama shi, ya zo yana kuka, yana da na sani. To shine ya dawo ko? To wa in uttum udna, wa in uttum udna, in kun dawo mu ma za mu dawo. Wallahi alazim, in kana ganin ka bi ƙarfin kowa, baka bi ƙarfin hukuma ba. Ai akwai hukuma ko? Shehu Dahiru Bauchi zaka rinka surfa mu irin wannan zagi, kana ce mai mushriki? Yan uwa, barin baku da bidiyon ku gani, barin baku da bidiyon ku gani.
Wallahi tallahi billahi, Munir Koza yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da numfashi na yake hannunsa. Ɗahiru Usman Bauchi, ra'asul jarima, wallahi tallahi yana cikin waɗanda Allah bai yadda su je ɗakinsa ba. Waɗannan mushrikai ne. Na rantse da girman Allah, waɗannan mutane mushrikai ne. Ba su da alaƙa da tauhidi ko addinin musulunci. Mushrikai ne, mushrikai ne, mushrikai ne akan littafin Allah, mushrikai ne akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ce Malam Kabiru Gombe, ka rasa a inda za ka girmama waɗannan mushrikai masu kira zuwa ga shirka da bautar shehunnai, sai a inda Allah ya ce a kaɗaita Allah, a hana mushrikai zuwa.
Wallahi ƴan uwa, mun ji abin da wannan yaro mara tarbiyya, wanda ya gadon hauka daga wurin uwa, daga wurin uba, ya tsotsi hauka a nonon uwarsa da ubansa, Ya surfa ma ainihin Shehu Ɗahiru Bauchi zagi. Mun ji irin mummunan magana da ya ɗaura akan Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma har ya rantse. Abin da zai tabbatar muku da ƙaryarsa shine, shin duk wani malami da ka sani na wahabiyanci babba a Najeriya, to yana Saudiya. Kuma duk wani malami da ka sani na wahabiyanci yana da alaƙa da Saudiya. Domin a cikinsu akwai wanda ma ake aiko musu da kuɗi duk wata. A cikin wahabiyawan Najeriya akwai wanda Saudiya ke gina musu masallatai. A cikin wahabiyawan Najeriya akwai wanda Saudiya ke gina musu makarantu. Akwai wanda ma suna nan duk wata ana biyan su salary. Duk wa'innan malaman da suka tafi aikin hajji suka girmama kuma wasu daga cikin ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, sannan kuma suna ganin ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa sun yi aikin hajji successfully, ba su zagaya sun gaya wa ainihin mahukunta aikin haji, ba su gano cewa ƴan ɗariƙu mushrikai ba ne, sai wannan jahilin yaron. Ku gane wannan yaron kwangila aka bashi. Wallahi tallahi wannan yaron kwangila aka bashi. Wannan yaron ba addinin musulunci yake ma ainihin aiki ba. Ba addinin musulunci yake ma aiki ba. Yanzu ya rantse fa babu aya babu hadisi. To mu bari mu kawo maka aya da take tabbatar da cewa lallai su Shehu Ɗahiru Bauchi da sauran ƴan uwanmu da suka je aikin haji wallahi musulmai ne. Dai inda musulmai ne, inda ba musulmai ba ne, mushrikai ne kamar yadda ka faɗa, to ai Allah ya hana mushriki ya je ɗakin Ka'aba ko ya je Madinar manzo Allah. Da nassin Alƙur'ani, idan ka duba a cikin Suratul Tauba aya ta 28, zaka ji inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ku sani, innamal mushrikuna najisun, lalle mushrikai najasa ne, najasa ne. Fala yaqrabul masjidil harama, fala yaqrabul masjidal harama, kada ku bas su zo kusa da ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba ko Madinar manzon Allah. Mushriki ba a barin shi je ba da amihim haza, bayan wannan shekaran kada a ƙara barin su su je. Nassin Alƙur'ani ya hana mushriki a bar shi ya je masallacin Ka'aba. To me yasa aka bar su Shehu Ɗahiru Bauchi in mushrikai ne? Kai Baffa Hotoro Adam Zubairu, kai ne ka iya gano mushrikai ne, amma shugabannin Makka, mahukuntan aikin haji na Makka ba su gano ba? Kai ne ka iya gano mushrikai ne, amma su Kabiru Gombe da su Balalau da su me yake da suna Daurawa da su Abdallah Gadon Kaya da suke Saudiya yanzu hakan nan, su ba su gano mushrikai ba ne, kai ka iya ganowa? To saboda haka muna bin ka bashin nassi, ka kawo mana nassi da ya tabbatar da cewa waɗannan da ka mushrikantar mushrikai ne. Amma ga Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa ba a barin mushriki ya je ɗakin Allah, ballantana ya zagaye shi, ballantana ya yi ibada, ballantana ya yi ibada a ɗakin Allah, ballantana ya yi ibada. Ƴan uwa, wannan yaro da kuke gani wallahi jahili ne, bai yi karatu ba, bai yi karatu ba. Ko da yake da awan ya je Sudan, ya je Sudan ne, da ya je Sudan ba abin da ya yi illa ya tafi ya je ya zauna tare da wasu masu faci, ya koya faci, ya iya facin mota. Daga nan akwai wani ainihin ɗan bid'a, akwai wani ɗan bid'a ɗan neman suna da ake kira Muzammil Fakiri. Muzammil Fakiri shi kanshi ba malami ba ne, ya dai ɗan iya larabci. Yakan bi shi su tafi wajen shirman su, wai sun tafi da awa, su zage ɗariƙun sufaye, su zage Shehu Tijjani, su zage dukkan waliyan Allah. To a haka ne ɗan zaman da ya yi, kamar yadda da yawa akwai mutanen da ba su yi boko ba, amma saboda zama da wanda suka iya turanci suka ɗan iya turanci. To shi ma Adam Zubairu Baffa Hotoro ba karatu yayi ba, saboda zama da wanda suka ɗan iya larabci, ya zauna a Sudan, shi yasa ya ɗan iya larabci. Yanzu sai ya zo ya ɗauki kowane littafi yana karantawa yana fassara, tunda ya iya yaren, ya ɗauka a matsayin wai yayi karatu, amma tantirin jahili ne. Baffa Hotoro ba abin da ya sani a cikin karatu. Sannan Baffa Hotoro, in banda kai jahili ne da kiki ne, yanzu ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, ya ce ma Shehu Ɗahiru Bauchi mushriki. Kuma ka shirya, ka manta kamun da ƴan yara ƙanana suka yi maka, matasa wanda ba su kai shekarunka ba, ai ka gansu. Ƴan uwa, kada ku yi tunanin sanda aka kama Baffa Hotoro aka sa mai handcuff a ƙafa, ya zo yana kuka yana ba da haƙuri, kada ku yi tunanin wasu manyan mutane ne a cikin ɗariƙa. Wallahi yara ne wanda ya girme su, shi ya gansu ai. Wanda suka sa aka kama shi aka hukunta shi yara ne. Kuma ka jira, wannan zagin da kai wallahi ba zai tafi a banza ba, ba za ka ci banza ba. Ka zagi Shehu Ɗahiru Bauchi, mu Shehu Ɗahiru Bauchi ba dan shi ba da mu arna ne wallahi, da tuntun mun sake layi. Shehu Ɗahiru Bauchi shine garkuwar mu. Shehu Ɗahiru Bauchi shi ya ƙara tabbatar da mu akan addinin Annabi Muhammadu. Kuma wallahi tallahi wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi ya taɓa iyayenmu ne, wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi ya taɓa mu ne. Kuma akan Shehu Ɗahiru Bauchi za mu iya rasa ranmu mu mutu wallahi akan shi.
Ubanmu ne, kakanmu ne, malaminmu ne, shehunmu ne, jagoranmu ne zuwa ga Allah, Maulana Shehu Dahiru Bauchi. Saboda haka abin da nake so ka sani, Adam Zubairu, ka jira, in Allah ya so ya yarda hukuma za ta shiga tsakaninmu, za ta ƙara shiga tsakaninmu. Kana magana cewa kai saboda tsabagen ta'assubanci kana magana a baki wurin girmama hukuma, amma kai ka fi taka doka, kai ka fi taka doka. Ka duba wannan bawan Allah dattijo wanda duk duniya babu irin shi, duk duniya babu kamar Shehu Dahiru Bauchi, domin babu mai ƴaƴa sama da 80 wanda suka haddace Qur'ani a duniya, duk duniya ta Shehu Dahiru Bauchi. Babu mai jikoki sama da 200 da suka haddace Qur'ani duk duniya kamar Shehu Dahiru Bauchi. Idan Shehu Dahiru Bauchi mushriki ne, ta Allah zai ɗauko Qur'ani ya sa akan mushriki? Dan Shehu Dahiru Bauchi mushriki ne, ta Allah zai ɗauko Qur'ani mai tsarki ya sa akan ƴaƴan shi da jikokinsa? Kaga wannan ma kana ƙaryata kanka. Ka nuna mana wani mushriki cikakken madacin Qur'ani da tafsirin Qur'ani, ka nuna mana shi a duniya. Ka nuna mana mushrikin da mushriki ne amma ya haddace Qur'ani da tafsirin Alqur'ani, ƴaƴan shi guda 80 ko 100 sun haddace Qur'ani, jikoki kusan 200 sun haddace Qur'ani, kuma mushriki, ka nuna mana. Wallahi Adam Zubairu, hukuma za ta ƙara raba kai, ka zauna cikin shiri. Eh, daman ka manta undertaking da ka rubuta, ka manta undertaking da ka rubuta. Idan banda kai Adam Zubairu Baffa da jahili ne, dan akuya ne, banda kai mara mutunci ne, banda kai Adam Zubairu baka san na gaba da kai ba. Yanzu ba ga 'yan Shi'a ba, me ba kwa ce ma 'yan Shi'a? Kun ce 'yan Shi'a mushrikai ne. To 'yan uwa, ku duba wani hoto da na sa, gashi wannan ɗan Shi'a ne, gashi nan kuna kallon shi. Shugabannin Makka a wannan aikin hajjin, gashi nan shugabannin Makka suka bashi award, gashi nan aka buɗe mai Ka'aba ya shiga. 'Yan Shi'a, ga ɗan Shi'a kuna kallo, gashi nan an buɗe mai Ka'aba ya shiga. Saudiya ta gayyato shi ya zo aikin hajji. Bayan ya yi aikin hajji aka bashi award na cewa musulmi ne, sannan kuma aka buɗe mai Ka'aba ya shiga. Ga ɗan Shi'a, ga ɗan Shi'a, gashi nan. Akwai abokinmu wanda yanzu haka shi kashi ɗan Shi'a ne, Malam Ɗahiru, Malam Ɗahiru Bauchi. Sun ɗauki hoto ma kwanan da Malam Junaidu, wanda su ma yanzu haka suna aikin hajji. Eh, idan ƴan Shi'a kafirai ne, mushrikai ne yadda kuke faɗa, to yanzu ku kuka gane ƴan Shi'a mushrikai ne, su kuma iyayen gidanku ya aka yi suka tabbatar da ƴan Shi'a musulmai ne? A wurin ku ku kawarijawan Najeriya, a wurin ku ku kawarijawan Najeriya, ƴan Shi'a mushrikai ne ko? To gashi a wannan aikin hajji, gashi ƴan Shi'a, gashi hukumar a ainihin Saudiya ta gayyaci ɗan Shi'a ya zo ya aikin hajji. Bayan ya yi aikin hajji an buɗe mai ɗakin Ka'aba ya shiga, kuma an bashi award. To kun ga wannan ya ƙaryata ku. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najisun. Ya ku masu imani, ku sani mushrikai najasa ne. Bala ya qarabul masjidal harama ba'da amihim haza, kada ku bari su zo kusa ma da ɗakin Allah mai alfarma. To kaga yanzu ga ɗan Shi'a ya zo ɗakin Allah har an buɗe mai har ya shiga. Kaga ya tabbatar da cewa maƙaryata ne ku, ya tabbatar da cewa maƙaryata ne ku, ya tabbatar da cewa ƴan Shi'an nan da kuke shirkantarwa ashe ba mushrikai ba ne. A wurin ku ku Wahabiyawan Najeriya ne ƴan Shi'a mushrikai, amma a wurin Saudiya ƴan Shi'a musulmai ne. Gashi nan, gashi nan, gashi an buɗe ma ɗan Shi'a ya shiga Ka'aba, gashi nan an bashi award. To kaga ashe abin da kuke yi kiyayya ce kawai, ba addini ba ne. Ku da kuke kafirta mutane, kuke mushrikantar da mutane, amma iyayenku sun san waɗannan mutanen ba mushrikai ba ne. Sun tabbatar da mutanen ba mushrikai ba ne. Ƴan uwa, wallahi wannan yaron kwangila ya anso, billahi allazi la ilaha illa huwa, kwangila ya anso ta ƴan ta'adda. Ko lokacin da aka kama shi, ai mu muna da liket. Ba yanda za a yi hukuma, ballantana DSS, su kama ka ba tare da sun yi bincike ba, sai sun ansa wayanka sun bincika komai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abubuwan da aka gano waɗanda ake turo Baffa Hotoro ta ƙasan waje. Akwai abubuwa da aka gano ta hanyar kuɗaɗe da waɗansu abubuwa da ake turo mai ta ƙasan waje. Kuma yadda zan sa wani bawan Allah yadda ya siffanta shi, ni ai duk cikin ku waye ya san Baffa Hotoro kamar ni? Ni ban je na same shi ba ne har markaz ɗin shi. Babu masallaci, ba makaranta, shaguna kawai aka gina aka zuba mai littattafai da yawa, amma ba makaranta, ba masallaci. Ya kamata a wurin a ce an gina mai masallaci ne, an dai gina mai wuri aka sanya ainihin littattafai a wurin. Da ganin littattafan da aka zuba a wurin, kai ka san bai da kuɗin ma da zai sai littattafan, sponsoring nashi ake. Amma bari in bar ku tare da wani wanda suka yi rayuwa tare a ainihin Sudan ɗin, ku ji daga bakin shi. Bari in bar ku tare da wannan bawan Allah ku ji, bari in bar ku tare da shi.
Ya yi sassage mu, ya gaggaya mana maganganu wanda ya yi sanadiyan barin shi markas.
Sai ya koma Maududi. Wanda suka san Sudan duk sun san da wannan guraren da nake faɗa. Sai ya koma Maududi. Da ya koma Maududi, a nan gurin sai ya haɗu da wasu 'yan Kamaru. A Maududi, lokacin da ake cikin sakanat, akwai wasu 'yan tablik 'yan Kamaru wanda suna yin faci a nan cikin Maududi. To shi ma Baffa Hotoron ya iya faci. Sai ya je ya zauna, suka zauna tare da shi da wa'annan 'yan Kamarun, wanda su suka dinga ɗaukar shi suna fita da shi waje yawo. To a nan ne sai ya haɗu da Muzammil Fakiri. Shi kuma Muzammil Fakiri yaron Rabi Almadkhali ne. Shi kuma Rabi Almadkhali yaron Khalifa Haftar ne. Don haka a tsarin da a wasu za ba masallaci ba islamiyya, ba sa gina islamiyya ko ba sa gina masallaci. To da muka zo Najeriya, wai sai naga ana cewa ai Baffa Hotoron nan ai ya zama kaza. Naga ana ta rigima da shi a social media, yana ja da manya-manyan malamai, yana ɗauko masail ɗin da kakan kakan shi ma bai da ilimi a kansu, bai kuma nemi ya san wa ilimi a kansa ba. Kakan nashi a da'awar har ya mutu bai taɓa ganin ɗan bidi'a ba. Bin Bas kenan nake nufi, har ya mutu shi bai taɓa ganin ɗan bidi'a ba. To ta ya kuma za a yi zai magana akan yan bidi'a? To Baffa Hotoro dai kun dai ji shi. Dan haka Baffa Hotoro na farko dan Boko Haram ne. Me dalili na dan Boko Haram? Ba mutumin da yake ya san abun da yake yi, wanda ya san dokar ƙasa da ƙasa, ya haɗu da yanki jiki ya tafi wata ƙasa ba tare da passport ɗinsu ba, kuma ba tare da passport ba, kuma ba visa.
Ɗan ta'adda.
Baffa Hotoro, ku ce mai ya kawo muku passport ɗin shi na farko wanda ya fara zuwa Sudan da shi. Bai da shi, babu. Sannan kuma ku tambaye shi ya ba ku certificate ɗin da ya karatu, a wace university ya karatu a Sudan, babu. Sannan ku tambaye shi gurin wanne malami ya yi karatu a Sudan.
‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, Baffa Hotoro a ɗakin wannan bawan Allah suka zauna lokacin da Baffa Hotoro ya je Sudan. Sun zata mutumin arziki ne, suka bashi wuri ya zauna. Ashe mutumin banza ne. Bayan sun kyautata mai kamar yadda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, a ƙarshe Baffa Hotoro ya zazzage su. Da ya gano ba matafiyarsu ɗaya ba, ya zazzage su, ya ci mutuncin su. Daga nan sai ya gudu, sai ya tafi wurin mai faci. Ya koma, ba karatu ya kai shi ba. An ce ya kawo certificate ɗin shi na secondary school a sa shi a jami'a, babu. Da ya zazzage su ya rasa kuma ba yanda za a ɗauke ka ba ka da wani certificate, ko na primary ba shi da shi, ko na primary. Sabab Hotoro sai ya koma faci. Yana wurin facin nan sai ya haɗu da wasu 'yan Kamaru wanda suke tare da wani Muzammil Fakiri. In za ku tuna, ko wani Muzammil Fakiri ni da nake ma raddi da Larabci, yana nan a Sudan, wanda yake cin mutuncin waliyan Allah, ya ci mutuncin 'yan Shi'a, ya ci mutuncin kowa. To da'awarsu iri ɗaya ne, da'awarsu iri ɗaya ne, 'yan Da'ish ne, 'yan IS ne, 'yan Boko Haramun ne. Baffa Hotoro ya je ya zauna tare da su, ya zama shine shehunsa, domin shi Muzammil Fakiri ɗalibi ne na Umairu bin Hadi Rabi'ul Madkhali, wanda ni da naje Saudiya, da naje Umra last time ɗin nan, sai da naje har garin su Rabi'ul Madkhali, sai da naje har gidan da Rabi aka haifa Rabi'ul Madkhali, sai da ne bincike akan ainihin shi mai gidan Baffa Hotoro. Ashe ɗan zina ne ma mai gidan Baffa Hotoro, shi Umairu bin Hadi Rabi'ul Madkhali. Nayi bincike, sai da naje har ƙauyen da aka haife, sai da naje ne bincike, ɗan zina ne. Shi yasa ya zo ya koya musu aƙida na kafirci, ya koya musu aƙida na mushrikantar da mutane, aƙida na kashe al'umma, aƙida na Yahudanci. To wannan Rabi'u bin Hadi, wannan ainihin Muzammil Fakiri shine wanda za ku ji ko da yaushe ina yi mai raddi kamar haka. Wannan shine ina yi mai raddi kamar haka. ومن والاه. هذه رسالة مفتوحة إلى دجال بليد كذاب مسيلمة هذا الزمان، ألا وهو مزمر فقيري الذي كان يعني من السودان. مزمل فقيري، لا جرو ولا شك أنك لا تعرف الطريقة التجانية ولا تعرف الشيخ التجاني. لو أنك تعرف الطريقة التجانية لما تقول ما أنت قائله.
حقيقة أن هذه الطريقة التجانية مؤسسة بأصول من الكتاب والسنة، كما قال خليفتها الأكبر مولانا الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي في كتابه هذا المسمى روح الأدب. هذا الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي هو خليفة هذه الطريقة الأكبر من خلفائها، لا سيما في إفريقيا. يقول في هذا الكتاب: نصيحة مني إلى إخواني، فلتمسكوا طريقة التجاني. إن هذه النصيحة يلقيها مولانا الشيخ إبراهيم إنياس.
To wannan raddi ne ga masu fina suna sha gani nakan yi raddi da Larabci, to ba da kowa nake ba, da malamin Baffa Hotoro nake. Shine Muzammil Fakiri, yana nan a Sudan, Balarabe ne. Yana ɗaya daga cikin wanda suka gurɓatar da Baffa Hotoro, suka sami aƙida ta rena bayan Allah, aƙida kuma ta ainihin cin mutuncin na gaba, cin mutuncin na gaba, wanda yanzu dan Kabiru Gombe ya fito ya karrama ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Muniru Koza, ya ai zama da shi yayi. Kuma bari ku ji mu gaya muku, ba alfarma Kabiru Gombe yayi ya ba Malam Muniru Koza dan ya ce wani abu ba. Yanda gwamnatin Najeriya ta tura su Kabiru Gombe su zama masu koya ma al'umma aikin hajji a ɓangaren Izala, haka gwamnatin tarayya ta tura Malam Muniru Koza saboda cancantan shi, saboda wayewansa da iliminsa, ya je a koya ma al'umma ɓangaren ɗariƙa aikin hajji. A wannan wurin kowa yana da daman yayi magana, ba alfarma ba ne Kabiru Gombe ya ma Malam Muniru Koza, ba alfarma bace. Yadda gwamnati ta tura su Kabiru Gombe, su Balalau, su Daurawa, shi ma Malam Muniru Koza yana daga cikin waɗanda aka tura shi. Malami ne wanda aka tantance shi, aka yadda ya san karatun, aka yadda yana da ilimin, aka yadda kuma zai koyar da mutane aikin hajjin. Shi ma aka tura shi a matsayin ya je ya koya wa waɗanda ba su iya aikin hajji ba aikin hajji. Saboda haka ku daina ɗauka wai a'a wata alfarma ce da Kabiru Gombe ya yi. A'a, Kabiru Gombe ya zauna ne da Malam Muniru Koza, ya ƙwanƙwashe shi, ya ji ilimi, ya tabbatar da ilimi, ya ga abin da ya gani. Shi yasa da ya zo ya kamba shi ma har ya kai shi ma inda ma ya wuce nan. Domin inda Malam Muniru Koza ya kai ya wuce inda Malam Kabiru Gombe ya kai shi, wallahi ya wuce nan. Kamba ma wan tayi kaɗan, ya wuce a ce haka. Haka almajiran shehu da almajiran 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 shehu suke. Inda Malam Kabiru Gombe ya faɗa, wallahi Malam Muniru Koza ya wuce nan. Shi yasa a karatuna da na yi na shekaran jiya na gaya muku, mun gode wa Allah da Allah ya sa ba wai shi Malam Muniru Koza ba ne ya zo ya gabatar da Malam Kabiru Gombe, ya kamba ma ya kai shi inda Allah bai kai shi ba. Domin wallahi ba za ka taɓa yin muƙarana tsakanin ilimin Malam Muniru Koza da ilimin Kabiru Gombe ba. Tsakanin Malam Muniru Koza da Kabiru Gombe kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Haka Malam Muniru Koza ya ma Kabiru Gombe nisa ilimi kowane ɓangare, kowane ɓangare. Yanzu a tsaya a luga Larabci kai, a dawo luga Arabiya, a tsayar da su baktatan, a ba da maudu'i, a ce Malam Kabiru Gombe ya larabci na minti na awa 1, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai iya ba, ba zai iya ba. In ko zai iya, zaka ji shirme. Amma ina da tabbaci yanzu Malam Muniru Koza yanzu nan a bashi maudu'i, a ce ya gabatar da lecture akan kowane ɓangare na ilimi da Larabci awa 1, wallahi kamar shan ruwa haka zai yi. Wa fina rijalin sabiquna wa indana a'immatu ilmin saluhuna takarruma, saluhuna takarruma. Da saboda haka wa'innan ƙananan ƙananan ƙwarin da kake gani, in ka lura abin da ya faru, gabatar da Kabiru Gombe da gabatar wanda ya ma Muniru kwa sai di Muniru Koza, zaka ga malamai masu hankali babu wanda ya fito ya nuna haka ba bai dace ba. Zaka sai dai 'yan karnukan wawayen ƙananan jahilan su ne suka fito suke ta magana. Kuma shi kanshi wannan wawan jahilin yaron Baffa Hotoro dan Boko Haramun, wallahi tallahi in ɓacin ya kama sunan Shehu Ɗahiru Bauchi ƙarara ya ce mai mushriki, wallahi mu ba za mu kula shi ba ma, ba za mu kula shi ba, saboda mun gano abin da yake muradi. Amma ba yadda za a yi kai mutumin kirki ne a zage ubanka, kana ji kana kallo kai shiru. Mu Shehu Ɗahiru Bauchi ubanmu ne, Shehu Ɗahiru Bauchi kakanmu ne, Shehu Ɗahiru Bauchi shehunmu ne, Shehu Ɗahiru Bauchi shine jagoran mu zuwa ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim jagoran mu zuwa ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani jagoran mu zuwa ga Sayyidul Wujudi, Sayyidul Wujudi jagoran mu zuwa ga Allah, jagoran mu zuwa ga Allah. To saboda haka ƴan uwa, ku kwantar da hankalinku, wallahi gaskiya ce ta fara bayyana. Yanzu dai su Balalau da suka biyo Gombe.
Hankalinsu ya fara dawowa jikinsu, sun fara tabbatar da cewa mu ba arna ba ne, mu ba kafirai ba ne, kamar yadda suke kafirta mu. Da mu ba arna ba ne, mu ba su suke kafirta mu. Su suke ce mana yan biɗa, kuma su ne yan biɗa. Su ne yan biɗa. Wanda duk wani malamin izala da ka gani in ya kai shekara 50, 40, to yayi karatu ne wajen malaman ɗariƙa. Hatta su wa'innan ƙananan ƙwarin, in dai zaka je jami'a sai ka yi karatu a ɗan ɗariƙa. Yanzu Kaduna nan namu, Kaduna State University, babu wani gurin lecturer ɗan izala, babu. Ka je Faculty of Art, a nan Arabic department, ka je, babu wani gurin malami da yake koyarwa, lecturer a kasu ɗan izala, wallahi babu. In akwai ku gaya mana. Su Dr. Khalil ne, ɗan ɗariƙa ne. Su Dr. Aminu Yahuza ne, ɗan ɗariƙa ne. Su Dr. Fatiki ne, ɗan ɗariƙa ne. Babu wani malami sananne fitacce a ce maka wannan guru ne. Zaka samu fitattun malaman ƙwararru a ilimi gabaki ɗayan ɗariƙa ne in ka je haka, in ka je ABU Zaria. Amma in ƴan izala sun zo suna neman suna, suna magana a social media, sai ku tunanin waɗansu malamai ne. A'a, karatun nasu ko a jami'a suka yi, a hannun ƴan ɗariƙa suke yi. Ƴan ɗariƙa ne malaman su, su ne masu ilimin. Fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Allah ya ce mushrikai najasa ce, kuma kar a sake a bassu su je kusa da ɗakin Allah. To me yasa aka bar su Shehu Ɗahiru Bauchi mushrikai ne? Me yasa aka bar su Sheikh Malam Muniru Koza? Ba ma su ba, ga ƴan Shi'a, me yasa aka bar su? In mushrikai ne, ya aka aka bar su bayan Allah ya hana? Hani ne wannan, annahyul qat'i, hani ne yankakken hani. In dai mushriki ne, kar a bar shi je ɗakin Allah. To kaga yanzu ka ƙaryata kanka, ayar Qur'ani ta ƙaryata ka, sannan malamanka sun ƙaryata ka. Malamanka sun ƙaryata ka, tun daga ayar Qur'ani ta ce kar a bar mushriki ya je ɗakin Allah, kuma har yanzu in dai kai mushriki ne ba za a baka ka je ɗakin Allah ba. To ya aka aka bar malaman ɗariƙa da malaman Shi'a suna zuwa? Ga ma ɗan Shi'a an buɗe mai Ka'aba ya shiga. Su da kuke cewa kafirai ne. Har na ji wannan sokon Aliyu Kaduna, wannan sokon Aliyu Kaduna, shi wallahi a wurinsa ƴan Shi'a kafirai ne, ƴan Shi'a kafirai ne. Ya za ka yi da la ilaha illallah nasu? Ya za ka yi da la ilaha illallah ƴan Shi'a? Salli kalba man qala la ilaha illallah. Annabi ce kai sallah a bayan wanda ya faɗa la ilaha illallah. Hakka buɗe bai ka ce kai ƴan Shi'a a wurinka wallahi kafirai ne. Kuma ku kuke cewa la nukaffiru adam bi zambin malam yastahillahu, ba za mu kafirta kowa da zunubi ba matuƙar ba ya halatta zunubin ba ne. Saboda haka ku je ku yi karatu, ba kwa karatu, jahilai, ba kwa karatu. Saboda haka wannan sako ne zuwa gare ka Adam Zubairu, kuma ka jira cin mutunci da kama shi ɗaya Bauchi insha Allah. In ka bi ƙarfin mutanen gari, to ai baka bi ƙarfin hukuma ba. No anybody above the law, ba wanda yake sama da doka. Insha Allah matuƙar ba za ka daina kama sunan shi ɗaya Bauchi ka ci mutuncin shi ba, ko mun ko ba za mu gaji da ainihin miƙa ka hannun hukuma kuma a neman mana ainihin dokan mu ba, a neman mana ainihin haƙƙin mu ba. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allah ya datar da mu bin sunan Annabi Muhammad, albarkacin manzon Allah a wurin Allah. Wassalamu alaikum.
Shahararren haziƙin malamin addinin Musulunci kenan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya mayar da zazzafan martani zuwa ga Baffa Hotoro a kan cin mutuncin da ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ci Sheikh Munir Adam Koza. A gaskiya ya kamata gwamnatin jihar Kano ta fito da gaggauta fitowa ta ɗau gagarumin mataki akan Baffa Hotoro akan wannan rashin mutunci da yake yi. Wannan abin da Baffa Hotoro yake nan gaba ba zai haifar da ɗa mai ido ba gaba ɗaya. Zai zamana wannan usulubi da Baffa Hotoro ya ɗauko gaba ɗaya usulubi ne na Khawarijawa, kuma irin aƙidun Boko Haram ya ɗauko, wanda idan ba gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta taka masa birki tun yanzu ba, idan ya zo ya ƙarfi ya tara mabiya tukun za a ce za a taka mai birki, za a kashe mutane, za a yi asara sosai. Abba Gida Gida ya kamata Allah ya sa ya ji wannan saƙo, ya fito ya ɗau mataki akan Baffa Hotoro. Abba Gida Gida ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, mahaifiyarsa almajirar Shehu Ibrahim ce. Idan ka je, kamar yacce muka faɗa a A farko, ɗakin mahaifiyar Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ƙaton hoton Shehu Ibrahim ne a ciki. Kana shiga za ka gan shi, ba a ɓoye yake ba. Inda take zaune take zama kullum, saman wajen ma ƙaton hoton Shehu Ibrahim ne. To amma kuma a haka yaron nan a garin Kano yake cin mutuncin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, amma kuma wai ana ji gwamnatin jihar Kano ta yi shiru, ta zuba masa ido, sai abu ya zo ya yi ƙazanta tukun za a ce za a ɗau mataki. Ya kamata gwamnatin jihar Kano ta yi aiki da lura, a gaggawan sanin yacce za a yi da Baffa Hotoro tun da wuri. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.